Sallah dama wajibi kai da azumi na watan Ramadana, kuma yana da kyau kai nafiloli na azumi da sallah, kai karatun Alkur'ani, yana da kyau kuma ka nemi ka bi ilimi, ya zama kana zuwa kana karatu. Wannan tamkar wanki da guga ne da wanka da cin abinci, routine ne. Za ka ci abinci, za ka yi wanka, za ka yi wanki, za ka yi sauransu. Ba kullum a raye kana yin wannan ba. Haka nan ma za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi karatu. Ba wannan nake nufi ba, wannan yana da kyau, amma ba shine gwagwarmaya ba. Gwagwarmaya ita ce kana tare da wasu mutane, majmu'a na mutane, tunda wannan aikin gaya ne ba aikin individual. Kana tare da wasu majmu'a na mutane wanda kuke da wani hadafi. Hadafin shine ƙasar nan sai kun juya ta ta koma addinin musulunci. Kana ba da gudunmuwanka a ciki, shine gwagwarmaya. To duba ka gani malam, kana tare da waɗanda akwai wasu mutane. Tambaya ita ce, akwai wasu mutane a ƙasar nan waɗanda suke cewa a koma ma addinin musulunci? Akwai su ko ba su? Kana tare da su ne ko kana jin labarin su ne? Kana jin labarin su ne ko kana tare da su ne? Kuma wace gudunmuwa kake bayarwa?